Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda tsaye ta yi tana tunanin anya wannan mutumin bai haukace ba, saboda behavior ɗin shi yanzu ya sauya gabaki ɗaya. Ya nuna kamar yana jin tsoron Hajjo, ta san tabbas akwai wani dalilin haka. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Hajjo kam tun da ta gansu ta ji duk babu daɗi. Take ganin su biyun sun dare saboda yadda class ɗinsa ya yi matching. Ta rinƙa jin zafi a cikin ranta. Ba ta taɓa sanin hawaye na zuba a fuskarta ba sai da ta duba ta gani. Daman tun ba yau ba ta san Akram na son shi, amma tana jin tsoro kar ta ja ra'ayinsa tunda Akram ta fi ta komai. Abin da yake sake ɓata mata rai, ita ta kasa bashi wasu abubuwa da zai amfani da shi, amma ta kuɗi da yawa a hannun Akram ta bashi. Tana cikin tunanin da har suka kusa bumping ita da shi bata sani ba. Da sauri ta ɗaga idanuwa da suka sauya zuwa ja tana riƙe da food warmer ɗin shi. Da sauri ta wuce ba tare da ta kalle shi ba ko ta tsaya ta yi magana da shi. Tsayawa yana kallon ta, ta shige ba tare da ta juyo ba. Allah ya sa ki ma ba fushi kika yi da ni ba. Ba zan iya ɗauka ba, ya faɗa yana ƙoƙarin zuwa gate ɗin. Ficewa yana tunanin me zai faru idan ya je wurin aiki. Hajjo tana shiga falo kanta ƙasa ta za ta wuce Akram da ke tsaye ta ce, "Ke zo nan." Akram ta kira ta. Kai ƙasa Hajjo ta je wajen ta. "Ki me ya faɗa miki da ya zo nan?" Akram ta tambaye ta. Cikin rawar jiki Hajjo ta fara cewa, "Wai cewa yayi a bashi kuɗi," ta faɗa a taƙaice. Ikon Allah. In ya zo ya ce a bashi kuɗi, tunda ke ba 'yar gida ba ce, ai sai ki zo ki yi wa 'yan gidan magana. Ba wai ki shishshigin nema masa kuɗi ba, Akram ta faɗa mata. To, in ji Hajjo da ke kanta ƙasa hawaye na neman zubowa. Ai yanzu kina jin daɗin aikin gidan nan. To wallahi na samu wata labari mara daɗi game da ke da shi sai gidan nan ya gundure ki. Ina da mutunci amma ban ɗaukan rainin hankali, kuma daga yanzu zan dinga saka miki ido. Idan har na kina magana da shi ranki zai mugun ɓaci, kuma in ya nemi wani abu ki zo ki faɗa min. Kawai aikin ki shine ki kai mishi abinci, ki gyara mishi ɓangaren shi. Kin ji ni ko? Ta faɗa cikin isa da iko. Kai Hajjo ta ɗaga mata. Kina iya tafiya, ta faɗa a taƙaice. Nan Hajjo ta juya ta koma kicin sai ta fara kuka cikin damuwa. Mama ta dinga tambayar ta abin da ke damunta. Amma ko magana Hajjo ba ta yi ba sai kuka. Mama ta fi minti 5 tana tambayar ta babu amsa, daga ƙarshe ranta ya ɓaci ta ce, "Ni kam daga yau tunda ban da darajar da zaki faɗa min damuwarki. Insha Allah ko zan ganki kina kukan jini ba zan sake yi miki magana ba. Ba zan ƙara tambayar ki ba abin da yake damun ki," ta faɗa tana komawa bakin aikinta. Nan Hajjo ta faɗa mata abin da ya faru cikin hawaye. Ita kuma Akram ai ba ta kyauta ba. Kar ki damu kanki kan wannan lamarin, ke dai kawai ki miƙa Allah damuwarki shikenan, Mama ta faɗa cikin rarrashi. Salim kam sanda ya isa gidan gona ya ga Alhaji tsaye yana ba da umarnin a jera raguna cikin tirela ƙatuwa. Alhaji na ganin Salim shi kaɗai. "Ina Abdul da nace ku taho tare?" ya tambaye shi. "Ai Abba har na shirya bai gama shiryawa ba, kuma ka san nan jira na ake, shi yasa na faɗa mishi in ya gama ya taho kawai," Salim ya faɗa mishi. "Ka ba shi kuɗin abin hawa ko?" Alhaji ya tambaye shi. Eh, Salim ya amsa mishi. Nan suka shiga aikin selecting ragunan da za a kai wa Alhaji Mudassir sannan aka saka cikin tirela. Suna cikin aikin Salim na tunanin irin aikin da zai bawa Abdul in ya zo. Ya yi wajen minti 20 sannan ya koma wurin da shiryayyen shirinsa. Mudassir na kan mashin yana kallon hanyar da ake bi. Suna isa mai mashin ya tsaya a bakin gate ɗin gonar. Mudassir ya sauka ya bashi kuɗinsa. Yana addu'a cikin ransa ya shiga cikin gate ɗin. Wajen akwai extra large enough, wata ƙatuwar tela ya gani kuma da akwai mutane da yawa wajen. Wajen ya nufa ya tafiya a hankali yana kallon gonar da bai ganin ƙarshen ta. Yana zuwa ya tadda su Alhaji sai faman aiki suke. Yana zuwa Alhaji ya kalle shi ya ce, "Ka yi late a farkon aikin ka yau," ya faɗa cikin raha. Ɗan murmushi Mudassir ya saki kafin ya ce, "Sorry sir," ya faɗa kan shi ƙasa. Yana zuwa Salim ya haɗe rai cike cika yake yana batsewa.
Irin kayan baban nan nashi. Lamiɗo da Gidaɗo, "Ku zo," Alhaji ya kira wanda suka tsinto Mudassir. Suna zuwa Alhaji ya ce, "Kun gane wannan?" Ya tambaye su yana nuna musu Mudassir da ke tsaye kan shi ƙasa. Kallon Mudassir suka yi for a moment before Lamiɗo ya ce, "Ranka shi daɗe, waye?" Ya tambayi Alhaji dan san bai gane shi ba. "Ai wannan shine wanda kuka ɗauko ran nan hannunsa a hannun Allah," Alhaji ya faɗa mishi. Mudassir na jin haka ya ɗaga kai yana kallon mutanen da suka taimake shi a rayuwa, don ya san ba kowa zai ga mutum irin shi su taimake shi haka nan kawai ba. Idanuwa Lamiɗo da Gidaɗo suka zaro, sannan Gidaɗo ya ce, "Allah mai iko, ashe ya samu lafiya haka," ya faɗa cike da mamaki. "Ai da kuka kawo shi ba ku ƙara bin ta kanshi ba," in ji Alhaji. "Gudun ɓacin ranka muke, shi yasa ba mu maganar shi, amma ai yana cikin ranmu. Ranar sai da Lamiɗo ya ce ƙilan ma ya rasu, ni kuma na ce idan ya rasu za ka faɗa ai," in ji Gidaɗo. Mudassir yana jin su, yana murmushi a fuskarsa, yayin da shi kuma Salim haushi kawai yake ji. Shi dai ya san yanzu babu wanda ya tsana kamar Mudassir, tunda ya lura da akwai shaƙuwa sosai tsakanin shi da Hajjo ya tsane shi. Bai san kishin Hajjo ne ya jawo Mudassir baƙin jini ba. "Abba, za a makara fa," Salim ya faɗa don katse wannan pretty talk ɗin da ake na Mudassir. "Ai tun daɗewa mun riga mun makara, tafiyar na dare zai kasance, zai yi magana da Alhaji Mudassir yana da fahimta," Alhaji ya faɗa. "Alhaji, kana nufin sai dare zai tafi?" in ji Salim. "Eh, sai dare za su isa," Alhaji ya amsa mishi. Matsawa Mudassir ya kusa da su Lamiɗo ya musu godiya har cikin zuciyarsa. "Wallahi ba komai. In ma godiya ne ka gode wa Allah, sannan ka gode wa Alhaji da kuma Lamiɗo, don shi ne ya nace sai mun taho da kai bayan mun ganka kamar gawa. Har ga Allah ni ban yarda ba, ashe kana da rabon ƙara shan ruwa a duniya," Gidaɗo ya faɗa yana dariya. Mudassir murmushi ya, "Na gode, Allah ya biya," Mudassir ya sake faɗa yana kallon fuskokinsu. "Ba komai. Wai yaya ka ne har yanzu baka koma gida ba?" Lamiɗo ya tambaye shi. "Ai ya rasa memory ɗin shi ne, bai tuna komai dangane da rayuwarsa. Sai ya samu lafiya zai koma gida," Salim ya faɗa. "Allah sarki. Ai tunda ba rayuwar ka rasa gabaki ɗaya ba komai. Allah ya baka lafiya," in ji Gidaɗo. Nan ne suka ci gaba da aiki, Mudassir na bin su da kallo yana tunanin ko zai tambayi aikin da zai yi. Da ya sani da ya ce a bashi ko da wankin motoci ne ko kuma ba wa fulawoyi ruwa ba tare da ya zo nan ba, saboda bai san wani irin lokaci zai ɗauka a gonan ba. Wajen ƙarfe 12 su Lamiɗo da Gidaɗo suka bar gidan gonar da kayan da za a kai wa Alhaji Mudassir. Shi kuma Alhaji Buba barin gona yayi, ya koma cikin gari zuwa ofis ɗinsa. Salim na ganin dad ɗin shi ya bar wajen, ya kalli Mudassir da ke tsaye yana kalle-kalle ya ce, "Ka biyo ni," ya faɗa a taƙaice. Babu musu Mudassir ya bayansa, tafiya suka yi kamar minti 10 ya buɗe masa gate ɗin, nan kuma babu komai sai dabbobi zalla daga raguna zuwa tumakai da awakai. "You are in charge a wannan place ɗin, za ka yi joining masu ba su abinci da kula da sharan wurin nan. Ina fatan aikin yayi," Salim ya faɗa yana son ya ji me zai faɗa dan ya kunyatar da shi, sai Mudassir ya ce, "Yes." Ya amsa mishi a taƙaice yana shiga ciki. Jingina Salim ya yi da gate ɗin ya kalli Mudassir da ke shiga ciki ya ce, "Za ka yi missing ɗinta yau. Ba ta tare da kai," ya faɗa mishi. Banza Mudassir bai ce mishi komai ba. "Yaya za ka ji idan ka ji kawai tashi ɗaya ta yi aure?" Wannan statement ɗin da Salim ya furta ya sa Mudassir da ya fara ratsawa ta cikin dabbobin tsayawa. "Eh mana, ka yi mamaki ne? Za ta yi aure ne kafin ka maido da brain ɗinka, kaga yanzu baka da kowa, baka da dangi. Na san babu wani family da za su yarda su baka ‘yarsu. Ko da a ce bata da wani ilimi isasshe, na san ba za su ba wanda ba su san asalin shi ba. So kaga babu amfaninta a rayuwarka. Amma fa shawara nake baka," ya faɗa mishi. Mudassir juyawa ya kalle shi ya ce, "Yanayin behavior ɗinka ya nuna kamar saboda ita, dan na zauna na tunanin kai ne ma ka yi min laifi, ka ƙwace agogona." Bai ƙarasa ba Salim ya ce, "A'a, ba kowa, ka dai sata," ya amsa mishi a taƙaice. Maganar satar ya yi mishi zafi amma bai bi ta kai ba saboda ya riga ya wa kansa alƙawari ba zai ƙara sanya kansa cikin wannan lamarin ba. In yana son ya koma normal domin ya gano asalinsa. If kana son ta, ka faɗa kawai. Haka zai iya sa ni ɗan ji wani dalilin da ya sa ka tsane ni. Bai ƙarasa ba Salim ya tofar da yawu gefe guda kafin ya ce, "Allah ya sauƙe. So fa, haba, ka kalle ni fa, na yi kama da wanda zai so mai aiki? Ina ma in ma wani abu ne sai dai harkar muruwa, amma ba wani abu ba. Tunda na tana da abubuwa ba kaɗan ba," ya faɗa yana cizon lips ɗin shi gami da lumshe idanuwa. Mudassir ƙura mishi ido yana kallon shi. Ji yayi gaba ɗaya yana boiling cikin zuciyarta. Me zai iya aikatawa? "Ka daina kallon boss ɗinka kamar haka," Salim ya faɗa mishi. Juyawa Mudassir ya shiga cikin animal ɗin. Warin wajen kaɗai zai kashe shi. Salim juyawa ya bar wajen yana tunanin high time ya yi maganar da ke cikin ransa. Ya yi deciding in ya je gida zai fara faɗa mom ɗin shi yarinyar da yake son ya aura ta yi disappointing ɗin shi. Da haka shi aura mishi Hajjo mai aikin su. Ya san iyayensa ba su taɓa ƙin yadda ba.
Babu wanda ya fito daga gidan kuɗi, ƙannen shi biyu da suka yi aure ma sai dai baban shi ya nema wa mazajen su aikin yi saboda ba su da aiki, kuma sun ce su suke so. Ya san ko kaɗan ba za su hana shi auren wanda ba class ɗinsa ba. She can't just wait ya faɗa musu cewa zai aure ta. Abin akwai matuƙar ban dariya da kuma nishaɗantarwa. Sai sako mishi yake a ransa komai ya riga ya kammala. Mudassir na jin baƙin ciki ya ratsa dabbobin zuwa inda wasu matasa huɗu suke aikin su. Kwaɓawa animal ɗin abinci. Don ganin yaran babu wanda ya kai shekara 22, duk yara ne wanda ya girme su. Ya kawo nan domin na yi aiki da wa'innan yaran, ya faɗa yana ƙarasawa inda suke. Gaida shi suka yi, ya amsa yana kallon abin da suke yi. Cikin zuciyarsa yana tunanin inda gaske bai samu auren Hajjo ba, me zai faru da rayuwarsa? Ya san kawai mutuwa zai yi. Yana ƙaunar Hajjo fiye da yadda yake ƙaunar kanshi. Yau abubuwan sun yi masa yawa, ga Hajjo da ya baro cikin fushi da shi, ga Salim na neman katse shi da kalaman da suke ƙona mai rai, sannan ga ko ruwa bai sha ba, sannan ga warin wurin yana ƙoƙarin kashe shi. Amma duka a ciki in ya nemi auren Hajjo aka hana shi saboda rashin sanin asalinsa ko kuma wani ya aure ta, sai ya ji gabaki ɗaya hankalinsa ya yi tashi. Tunawa da hug ɗin da ta bashi da kuma sanyin da ya ji cikin ranshi. Yana kallon yadda suke haɗa abincin da uban yawa, sannan suka kama kai musu. Wajen ƙarfe 1 ya ga duk sun ba da kuɗi an siyo musu abinci irin shinkafa da mai da yaji, wasu kuma tuwo da miyan kuka. Yana tunanin yadda suke iya cin abinci cikin wannan warin tumakan. Cikin shi ya fara cika dam da wari. Yana jin kamar zai kamu da rashin lafiya, bai ga tashin hankali ba sai da aka zo share wajen. Duk ɗaukan abubuwan aikin suka yi ba tare da sun sa hand glove ko wani abu da zai toshe musu hancinsu ba. Suka dinga sharar da shi. Yana gamawa ya koma gefe ya fara yunƙurin amai, amma babu komai cikinsa balle ya aman. Duk kallon suka fara yi, wani daga cikinsu ya ce, "Ai wannan da gangan ya sa aka ɗauke mana mutum ɗaya aka kawo mana wannan. Bai iya wannan aikin," in ji ɗaya daga cikinsu. "Ai da ganin shi bai iyawa, wannan ɗan gayu ne." Wai ya amsa mishi. Mudassir na jin su yayin da ya yi bending yana jiran amai ya zubo masa saboda yadda yake jin cikinsa babu komai. Wannan rana ta kasance rana mai wuya a gare shi, sai da ya gama ƙwakaran aman ya fito daga cikin wajen don ya samu fresh air. Don ya fi minti 10 sannan ya hangi wata ƙatuwar bishiya, ya nufi wajen ya tsaya. Ya tsugunar da kanshi kamar ya yi ruku'u. Bayan kamar minti 5 ya zame ya zauna nan ƙarƙashin bishiyar yana nishi. Gani yake in har ya yi wannan aikin na sati guda yana iya mutuwa. Ya yi da na sanin faɗa Alhaji iya aikin gona ba tare da ya san yaya aikin yake ba. Bai fi minti 5 da zama ba sai ga Salim ya taho cikin mota kamar zai wuce shi, sai ya tsaya ya fito riƙe da birisin roba na Coca-Cola. "Me kake a nan? Na ga it's not your duty," ya faɗa mishi yana ɗan shan drink da ke hannunsa. Banza Mudassir da shi ya kau da kanshi gefe guda. "Please kar ka zo ka lalata mana ma'aikata. Za ka zo ka yi abin da ake yi ko kuma ba za ka yi ba? Zan haɗa ka da Abba," Salim ya faɗa shi yana juyawa ya koma cikin motarsa. Ko Abban Mudassir bai faɗa masa ba ya tafi. Hajjo kam komai fita yi a ranta, ko breakfast bata ci ba, duk da mama ta yi iya ƙoƙarinta. Gefe ɗaya ta koma bayan ta gama aikin, ta haɗa kai da gwiwa tana hawaye. Tana jin gabaki ɗaya ta kunyata saboda ba ta da gata. Yau sai ya kasance Mudassir ya dawo bata sabu a tare da shi, babu single wani magana da ya shiga tsakaninsu, babu mai takura mata duk da ba su taɓa haɗuwa ba. Da akwai freedom relationship ɗinsu. Abin da ya matuƙar ƙona mata rai baya nan da ta kai masa abincin rana bayan tana fushi da shi. Tana jin farin ciki ta je ɓangaren sa. Ta san illar da ke tare da keɓewa da namiji, amma idan ta zuwa kan Mudassir tana jin kamar babu komai a tsakaninsu. Tunawa ta yi da Akram ta ce za ta dinga saka mata ido. Tana addu'ar Allah ya sa ka ta ɗauke Mudassir tare da ita, saboda in class ne da gayu ko ƙafar Akram bata kama ba. Ta san cewa idan aka ba shi dama ya zaɓa daga tsakaninta da Akram, tabbas Akram zai zaɓa a kanta. Wannan tunanin yana sa tana jin tsoro da kuma rashin lafiya. Abincin lunch suka haɗa tare da mama. Tana taya mama, yanzu ba wai yanke-yanke kawai take taya mama ba, har da shirye-shiryen abinci. Mama ta zuba ruwa, ta zuba magi da sauran abubuwa dangane da girkin. Bayan sun gama kuma su je su jera a dining, ta faɗa wa mama ta zuba wa Abdul nashi don kar ya dawo an jima kaɗan babu abin da zai ci. Babu musu mama ta zuba ta bata. Fita ta yi, Akram da family ɗinta da ke kan dining ta bi ta da harara, haushi da kishi. Har yanzu tana tunanin me yasa ya kira ta da Hajjona. Tana addu'a har ga Allah ba haka ta ji ba, saboda ba ta bari wannan kyakkyawan saurayin ya more ko ya auri wannan house girl ɗin ba. Duk class ɗin mace in za ta ga Mudassir ta ji tana buƙatar sa. Duk abin da class guy yake buƙata a jiki yana da shi, don ma yanzu ba wannan gashin da yake tarawa ya gyara kamar mace, ko babu gayu tare da shi kamar yadda yake yi da. Ya riga ya canza gabaki ɗaya.
Lokacin yana Mudassir. Hajjo na zuwa ɓangaren shi ta buɗe ta shiga tana addu'a Allah ya sa ya dawo, amma babu kowa a ciki. Har ɗakin shi ta shiga baya nan, ta ajiye abincin kan dining. A hankali ta taka shiga bedroom ɗin, ta je bakin gadon shi ta yi kneeling down a wurin gami da ɗora kanta gadon, tana numfashi da ƙyar da ƙyar, da gudu da gudu, tunan hawaye yake zubo mata. Allah ka yaye min damuwata, na sha wuya sosai, Allah ka rage min wahala haka nan. Abin da ta faɗa yayin da take gaban gadon. Ta ɓata wajen minti 5 zuwa 7 kafin ta fito daga ɓangaren ta koma ɓangaren Hajiya. Tana shiga Akram ta ce, "Wai ke me yasa in kika kai mishi abinci sai kin daɗe a can?" Akram ta faɗa a gaban Hajiya. Hajjo tsayawa ta yi ba tare da ta san me za ta ce ba, don har ga Allah ta ga da gaske maganar sa idon da gaske take. Wai ta daɗe da fita ne? Hajiya ta tambayi Akram. Eh mana momi, haka take kullum fa. Wasu ne ta zauna ɓangaren namiji, Akram ta faɗa cikin serious kishi wanda Hajiya bata gane inda ta dosa ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.